Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa a ƙoƙarin da wannan ƙasar ta Hong Kong take yi wajen wato zama cibiya ta cryptocurrency ta duniya, wato hukumomi na ƙasar suna pushing na bankuna don su haɗa ƙarfi wajen su yi aiki tare da kamfanonuwa na cryptocurrency. Sakamakon bankunan ƙasar Hong Kong ɗin kusan suna ja baya-baya da kamfanonuwa na cryptocurrency don gudun matsaltsalu da asara, wanda ita kuma wato su kuma hukumomi na ƙasar yanzu suke ƙoƙarin jan hankalinsu, suke nuna musu mahimmancin cryptocurrency a ƙasar, suke nuna musu cewa ya kamata su yi aiki tare da bankuna na wato tare da kamfanonuwa na cryptocurrency. Sai kuma nan inda Sobov yake ƙarin haske a kai, inda ya bayyana cewa sakamakon yanayin regulators na America, yanayin yadda wato hukumar nan ta SEC da sauran hukumomi na Amurka suke ƙoƙarin maida cryptocurrency baya, ake ta dai ɗan samun matsaltsalu, ake ta kwan gaba kwan baya. Har yanzu kusan dai duk da an ɗan kusa samun wato matsaya, amma dai har yanzu ba a samu matsayar ba. Ita ƙasar Hong Kong ɗin tana so ta yi amfani da wannan dama wajen ta yi attracting na mutanen ƙasanta don su karɓi wato Web3 services da ma harkar cryptocurrency a ƙasar, wadda dama wannan ƙasar tana so ta zama cibiya ta cryptocurrency, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar cryptocurrency a ce wato ƙasa tana goya ma harkan baya, a inda kuma su wato ƙasashe wasu suke juyawa abun baya. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan wato crypto platform ɗin mai suna Bakkt sun ci gaba da delisting na altcoins, inda suka yi delisting na ADA, Cardano da Solana da Polygon Matic, sakamakon wato dalilai da suka bayyana, sakamakon dai ƙarar da SEC ta yi kuma ta bayyana waɗannan wato coins ɗin a matsayin ba securities ba ne. Sakamakon haka ne wannan platform ɗin za su yi delisting na waɗannan ɗin, wadda kafin su ma a baya ai akwai wanda suka riga su yin delisting ɗin ma. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin a abokin hamayyar wato Quint ya tashi ya ba da riba da 7% sakamakon wato partnership da suka yi da Central Bank of Digital Currency, wato sakamakon wato partnership da suka yi da Bankin Ingila don bunƙasa al'amura na Central Bank of Digital Currency. Sai kuma wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar ma baki ɗaya. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Binance ta yi delisting na wato Pepe daga cikin coins ɗin da za su ke ba da shi a matsayin bashi, wadda akwai wani tsari da exchange ɗin da take da shi wato na crypto lending, wato a baka wato cryptocurrency a matsayin bashi, wadda yanzu suka cire wato shi Pepe daga cikin coins ɗin da za su ke ba da bashi, wadda kusan koma mene dai wannan exchange ɗin ta kashe wannan coins ɗin, wadda tun da aka kawo shi wannan exchange ɗin ta Binance bai ta kusan yake ta zuba, wadda kusan kuma yanzu suka yi delisting nashi ma daga cikin wannan tsarin nasu. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta SEC ta yi challenging na wannan lauyan na wato Terraform Labs wanda ake kira wato Dentons, inda ya buƙaci sakamakon ɗan ƙarar nan da ake yi da Binance da kuma Coinbase, inda shi ya nemi cewa ita wannan hukumar ta SEC ɗin ta janye ƙarar da take a kan Terraform Labs da shi kuma Do Kwon, wato shugaban ita wato shugaban Terraform Labs ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa Binance fa a wani report da ya fito ya nuna cewa wato ƙasar France tana bincikar wannan exchange ɗin ta Binance da money laundering, inda kusan shi kuma CEO na wannan exchange ɗin wato CZ ya fito ya bayyana cewa wannan maganar ba haka ba ne, ya musanta maganar. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Binance Za ta fice daga ƙasar Netherlands bayan ta kasa wato karɓan wannan license, cika wannan karɓan license na VASP. Sakamakon haka kusan za ta bar cikin ƙasar ta Netherlands. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa a cewar Glassnode, a wani report da ta nuna wato adadin bitcoins da ƙasar America take riƙe da shi ya ragu da 10% tun wato 2022, wadda kusan take ta sai da coins ɗin nata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan decentralized finance ɗin mai suna Study Finance sun sake buɗe wato dandamalin nasu bayan hacking da aka yi na dala 800,000, bayan hacking ɗin nan da aka yi, wadda har yanzu dai ba su bayyana cewa sun gyara matsaltsalin ne ko kuma ba su gyara ba, wadda za mu ji daga gare su, wadda muke tunanin cewa sun gyara da ba su gyara ba kusan ba za su dawo ba don gudun salwantar da dukiyan al'umma da ma dukiyansu baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan tsohon wato chairman na wannan hukumar ta SEC, wato John Rigg, wato yana defending na maganar da SEC take dangane da cryptocurrency, inda shi kuma wannan billionaire mai suna Mark Cuban ya zo shi yake bayyana cewa ya kamata a yi wani fayyataccen tsari dangane da wato crypto industry ɗin baki ɗaya, wanda kusan shi yake nuna baya goyon bayan abin da SEC take yi, amma dai ya kamata a samu matsaya, wadda kusan ai yanzu amma ɗan samu matsaya, duk da dai ba a gama kammala al'amuran ba, wadda sakamakon ɗan rahoto mai ɗan daɗi ma da ya fito a jiya kasuwar ta ɗan motsa, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai, wadda kusan yanzu America dai kusan takan nuna cewa wato cryptocurrency yana da mahimmanci, wanda ta ƙara ɗaga darajar ma cryptocurrency ɗin, inda kusan yanzu ƙasashen Asia ma suke welcoming na cryptocurrency cewa ya shigo ƙasan ma ya wato bunƙasa al'amuransa a cikin faɗin ƙasar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato social media platform sun bayyana cewa suna samun ƙorafe-ƙorafe daga wato European Union sakamakon wato sakamakon tallace-tallace na cryptocurrency da suke yi. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan tsohon founder na Twitter, wato tsohon CEO mai suna Jack Dorsey, ya yi alkawarin cewa zai ba da tallafi na dala miliyan 100, wato na dala miliyan 5, don ya taimaka wato core developers na Bitcoins. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan founder na Prometheum Founder ya bayyana cewa SEC ne za ta yi nasara a shari'arta da Ripple, wadda kusan dai ai da SEC za ta yi nasara da wato nasarar wannan shari'a na Coinbase da Binance, idan har suka samu nasara kusan Ripple ma za su samu. Haka idan aka fara samun nasara na wato Ripple, za a samu na Coinbase da Binance, wadda shi dai wannan ya bayyana cewa ita hukumar SEC ita ce za ta yi nasara a kan shari'ar nasu da Ripple, wadda su kuma Ripple community suka fito suka caccake shi, suka maida mai baƙaƙen martani dangane da maganar da yake yi. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa a yanayin wato pattern da chart da kuma hasashe da ake wannan coins na Ripple, wani analyst ya bayyana cewa yana ganin idan har kasuwa ta juya, wato akwai yiwuwar Ripple ya ba da riba sama da 30%, wadda dama kuma akwai wannan hasashen sosai sosai. Wannan coins yana daga cikin coins da ya kamata a sanya ido idan har kasuwar ta juya. Sai kuma nan wato a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.